إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama muka sallaci sallan Maghrib a wannan masallacin na Brains and Hammers Life Camp, birnin tarayya Abuja. Yau nawa ne ga watan 20 da nawa? Na'am, idan kuka san na Bature sai ku yi minus, sai ku yi plus 2. Na Bature yau nawa? To, 25 ga watan Muharram, hijiran Manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na da shekara 1444, wanda ya zo ɗaya da 23 ga watan Ogosta shekara 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryam, in saha, idan tarihi ya inganta. Wannan yau yana damun mu ko ya Imam? Yau wato na'am. Wannan idan ba mu manta ba, wannan zai kasance darasinmu na 81 kenan ko? Akwai masu kirgawa? Ko na 80 ko 81? 80 ne wannan yau, wato shi kenan, masha Allah, barakallahu fikum. Yau 80, darasinmu na 80. Allah Madaukakin Sarki ya karɓa daga gare mu. Wato muna magana ne a cikin babin haƙuri, kuma hadithinmu na yau hadithi ne da ya shafi masoyinmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ne da ya shafi fiyayyar wato halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu san cewa idan aka ce mutum ya yi haƙuri, to ya duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tukunna har lokacin mutuwarsa. Wannan hadithin Anas ne dan Malik ya ruwaito. Wa an Anasin radiyallahu anhu qal: lamma thaqula an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam جعل يتغشاه الكرب، فقالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتا؟ فقال: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبت، أجاب ربا دعا، يا أبت، جنة الفردوس مأوى، يا أبت، إلى جبريل ننعى، يا أبت، يعني إلى جبريل ننعى. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها: أطابت أنفسكم، أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب؟ حديث أنس. لا إله إلا الله. Anas ɗan Malik, wanda yake ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima a gidansa tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina har lokacin wafatin fiyayyar halitta. Anas yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine sarkin fadan gidan Annabi kenan ko? Anas radiyallahu anhu ya ce: lamma thaqula nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, karen da muka saba mu ji tarjama hadisi sai mu je sharhi ko? Ya ce lamma thaqula nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yayin da rashin lafiya na mutuwa, yayin da rashin lafiya ya yi tsanani ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ja'ala ya taghashawul karbu, Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma yake saboda tsananin rashin lafiyar nan na mutuwa.
Sai ga Annabi zai zama unconscious. Ba shi bane suma ba da Hausa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai suma ya farfado, yana zama unconscious saboda tsananin zafin da yake ji na rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat Fatima, diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta dagan babanta a wannan halin, sai ta ce, Allah shi kare yadda a kanta, radiyallahu anha, wa karba abata, ce Allah sarki, my dear father, mahaifina abin so na yana cikin wannan irin tsananin wahala na rashin lafiya. Tana kira, tana damuwa, ta gan halin da babanta yake ciki, Fatima radiyallahu anha. Faƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da ita, ku duba, Annabi yana cikin wannan tsananin rashin lafiya, Fatima tana ganin babanta na cikin wannan tsananin, sai ta ce, wa karba abata, ya ma'aifina yana cikin wani hali na tsanani na rashin lafiya, irin Allah sarki. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Fatima, laisa ala abiki karbun ba'da yau, kakki damu, wallahi bayan yau babanki ba zai taɓa samun wani tsanani ba kuma. Ki haƙuri, tsananin ƙarshe kike gani da babanki ya shiga, amma kuma laisa ala abiki karbun ba'da yau. Ku duba conversation tsakanin baba da ɗiyarsa, akwai soyayya tsakanin ɗiya da mahaifi. Shi yasa wasu suka ce mata sun fi son iyayensu. Fatima radiyallahu, she couldn't hold it, ba ta iya rikewa ba. Babanta na cikin tsananin rashin lafiya, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Tana Allah sarki, ya kai babana, kana cikin tsananin mawuyacin hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, laisa ala abiki karbun ba'da yau, kakki damu, babu wani distress, babu wani tsanani da babanki zai fuskanta, zai shiga bayan yau ɗin nan da muke ciki. Falamma mata, kun gani ko, sai Annabi ya rasu ko ya yi wafati. Falamma mata, bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sallallahu alaihi wasallam, qalat Fatima radiyallahu anha, sai ta ce, ya abata ajaba rabban da'a, ya kai ma'aifina, ka amsa kiran ubangijinka. Ya abata jannatul firdausi ma'awa, ya ma'aifina, makomarka ita ce aljanna firdaus. Ya abata, sai ta ce, ya ma'aifina, ila Jibrila nan'a, to mu ne za mu yi ma mala'ika Jibril, mu za mu yi masa shelan mutuwarka, mu za mu ba shi labarin mutuwarka, mu yi masa ta'aziyya. Anna'ayu shine a ba da labarin mutuwa. To mu ne za mu ba wa Jibril labarin mutuwarka. Jabir ka bari. Ila Jibrila nan'a. Falamma dufina, yayin da aka birne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qalat Fatimatu radiyallahu anha, har wa yau Fatima tana cikin wannan zafin rashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaifinta, manzon Allah. Sai ta kalli Anas, sai ta ce da Anas, atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi at-turab? Wai kun ji daɗi a cikin ranku, ya kai Anas? Kun ji daɗi, ya yi maku daɗi kuna ɗiban ƙasa ku zuba a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna binne shi? Ku yanzu na sahabbansa, wannan abin ya yi maku daɗi? Ku da kanku kuka ɗibi ƙasa kuna zubawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi at-turab? Tana tambayan Anas. To ku duba a halin nan da take ciki. Wani malaminmu yake cewa wato poetry shine wake ko yana jinin Larabawa ne. Mahaifinta ya bar duniya, amma maganan da take yi kai ka ce tsara maganan ta yi a rubuce. Ya abata ajaba rabban da'a, ya abata jannatul firdausi ma'awa, ya abata Ila Jibril nan'a. A halin da take cikin baƙin cikin rasuwar mahaifinta, rabuwa da mahaifinta, masoyinta Annabi sallallahu alaihi wasallam, take faɗin wannan maganar. Da su Anas suka dawo gida, bata ƙyale ba, sai ta ce: "Atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi at-turab? Yayi muku daɗi a ranku kuna ɗiban ƙasa kuna watsawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna binne shi? Ya kuka ji? Ina ranku ya tafi?" Wannan za mu ji me yasa ta yi wannan maganar. Wannan hadithin ya zo ƙarƙashin babin da yake magana akan babu maradin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake magana akan rashin lafiya Annabi wa wafatihi, da kuma rasuwar Annabi. Annabi ya yi rashin lafiya kafin rasuwarsa, kuma rashin lafiyar ta yi tsanani a rayuwar. Akwai hadithi na Aisha radiyallahu anha, ta ce: "Dakhala Abdurrahmani bin Abi Bakrin ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana musnidatuhu ila sadri." A lokacin rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne Abdurrahman bin Abi Bakr? Dan uwan Nana Aisha radiyallahu anha, saboda haka zai iya shiga ɗakin ta kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiya, yana ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, sai Abdurrahman dan Abubakar radiyallahu anhu, dan uwan Nana Aisha radiyallahu, sai ya shigo ɗakin. Ta ce: "Wa ana musnidatuhu ila sadri," kuma ina ta, wato Annabi ya jingina wato a cikin kirjina, Annabi ya kwanta a cikin kirjina sallallahu alaihi wasallam, saboda lokaci yana cikin halin rashin lafiya. Ya kwanta, ta ce kuma na ɗauki, wato ta yi offering kirjinta kenan, Annabi ya kwanta a kirjinta radiyallahu anha. Sai ta ce Abdurrahman sai ya shigo. Wa ma'a Abdurrahman siwakun ratubun yastannu bihi. A hannunsa kuma akwai wato siwakun ratubun, shine fresh asiwak kenan, fresh siwak a hannun Abdurrahman. Wannan ya nuna mana sunna na aswaki, ko ba haka ba ne? Mu ringa sa aswaki. Ina taɓa nawa ne ko yana cikin aljihuna? Yana nan. Mu ringa amfani da aswaki. Wannan zan fitar ne saboda wato mu kwaɗaitar da ku wajen yawo da aswaki da amfani da aswaki kafin ku yi sallah. Wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga sahabbai ma yawo suke da shi. Shigowa yayi yana da aswaki a hannunsa, kuma fresh aswaki, ratbun yastannu bihi, yana ta goge hakoransa da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan aswakin. Yana halin rashin lafiyar mutuwa. Annabi ya kalli, saboda son aswaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Mu muna raye ma ba ma sayan aswaki, balle mu yi amfani da shi. Annabi yana halin mutuwa, ya gan Abdurrahman bin Abi Bakrin ya shigo ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, yana riƙe da aswaki, fresh one. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli aswakin da yake hannunsa. Fa akhadhtu siwaka fa qasamtuhu wa nafattuhu wa nafattuhu wa nafattuhu wa tayyabatuhu. Sai na karɓa asuwakin da yake hannun Abdurrahman, sai na ƙarya shi gida biyu. Kai ma kenan ka gan mai asuwaki a hannu, kai ba ka da shi, kana iya cewa, "Malam, da Allah ban asuwakin ka in ƙarya shi gida biyu." In aka ce na ka samu, ka ci aka na Aisha radiyallahu anha ta yi lokacin da dan uwanta ya shigo, sai ta ƙarya, ta ga Annabi yana son asuwakin, sai ta ƙarya wannan asuwakin da yake hannun dan uwanta, ta karya shi gida biyu. Wa tayyabatu, sai ta sanya shi cikin ruwa ya zama soft kenan. Kun gane? Saboda yayi soft, yayi laushi. Thumma dafa'tuhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fastanna bihi. Sai ta ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce sai na mika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan aswakin, yana halin mutuwa. Sai na mika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Istanna istinanan qattu ahsana minhu. Ta ce ban taba ganin Annabi ya wanke hakoransa da aswaki kamar da ya wannan lokacin ba. Last amfanin da ya da aswaki, ya goge da kyau. Ta ce ban taba ganin shi ya goge hakoransa da aswaki kamar yadda ya a wannan lokacin ba. Fama ada an faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rafa yadahu. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama wanke hakoransa, kun ga akwai neatness kenan a musulunci. Kakka zo ka ce kai ustazu ne, ka zo bakinka na wari, ka nema mutane magana, ka ce kai baka son duniya, ba za ka sa toothpaste ba. Kai ustazu ne, zuhudu, bakinka na wari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin mutuwa ma Annabi ya amfani da aswaki. Lokacin mutuwa, yana dab da zai bar duniya, ya amfani da aswaki. Da ya gama wanke hakoransa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rafa'a yadahu aw isba'ahu thumma qala fi rafiqil a'la. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga hannunsa ko kuma ai yatsansa, sai ya faɗa so uku, fi rafiqil a'la. Lokacin da Annabi zai bar duniya kenan fa, ya ce, ya Ubangiji, ka sanya ni a mafi ƙololuwar wato suhubattaka, inda zan tsaya ya zama shine mafi kololuwa, fi rafiqil a'la thalathan thumma qada. Wa kanat taqulu mata baina haqinati wa dhaqinati. Wannan shine matsayin na Aisha radiyallahu anha. Yace Annabi yana faɗan aka fi rafiqil a'la so uku, Allah ya karɓi ransa. To kun ga last abu da Annabi yayi, aswaki. La ilaha illallah. Kai ustazu mai baki da yake wari, ba ustazanci ba ne. Last, kun gani ko? Ku duba, yana gama wanke bakinsa yana cewa firrafikil a'la, ya daga hannunsa ko kuma 'yan yatsunsa yana faɗa fi rafikil a'la, firrafikil a'la. Allah ya karɓi ransa. Ta ce Annabi ya rasu, wa kanat taqulu mata baina haqinati Annabi sallallahu alaihi wasallam wa dhaqinati. Annabi ya rasu, kanshi na tsakanin wato haqinati wa dhaqinati, shine cin tsakanin nan ɗinta da nan, wato aka Annabi sallallahu alaihi wasallam a kirjinta ya bar duniya. Shine wani ɗan Shi'a zai ce zai zagi na Aisha radiyallahu anha? Na'am, na'am, aqid ya sheikh.
Kafiri ne, kafiri ne qat'an.
Kun gane wannan namshi? To wannan sai mu dawo kan hadithin. Wannan shine yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya fa kenan fa. Annabi zai bar duniya kamar yadda ya zo arwa yau a cikin Kitabul Maghazi, Sahih Bukhari. Na Aisha ita ma ta ba da labarin Annabi ya suma, yayin da kuma ya farka sai ya kalli sama, yani falamma afaqa shakhasa basaruhu nahwa saqfil baiti, sai ya kalli sama haka. Kun ga za ka tattaro hadithan nan, hadithan ne gabaki ɗaya, an ka tattaro su sai ka yi picturing yadda abin ya faru. So a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya suma ya farfado. Falamma afaqa shakhsa basaruhu, shakhasa basaruhu nahwa saqfil baiti, sai ya daga idonsa sama. Thumma qala, sai ya ce Allahumma fir rafiqil a'la. Kun ga yanzu na wannan ya ƙara mana bayani akan wancan riwayan kenan, ko ba haka ba ne? Lokacin da yake faɗan haka mun gane cewa ya ɗaga kansa sama, ya ce Allahumma fir rafiqil a'la. Wannan shine manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ja'ala yataghashawu al-karb. Abinda za mu gane a nan, mautun nabi sallallahu alaihi wasallam, mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana a'azama musibatin hallat bil muslimina.
Da musulmai suke nan, babu musiban da ta taɓa shafan su kamar mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walai yusabal muslimuna ba'daha bimithliha, kuma babu wata musiba da ta sake shafan musulmai bayan musibar rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Wa qad dhahara fiha hubbu sahabati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadithin ya nuna mana soyayyan sahabbai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas yana ba da labari an shiddati maradin Nabi sallallahu alaihi wasallam, game da tsananin rashin lafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, allazi mata fihi, rashin lafiyar mutuwarsa kenan. Wa annahu lamma ra'at Fatimatu radiyallahu anha, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan Fatima, yayin da Fatima, afwan, lamma ra'at Fatimatu radiyallahu anha abaha, yayin da Fatima ta gan babanta, annabiya sallallahu alaihi wasallam qad ishtadda alayhi al-marad, ta gan rashin lafiya yayi tsanani, ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mawuyacin hali, tsananin rashin lafiya. Wa ja'ala yataghashahu ay yashtaddu bihi wa yughattihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiyar ta yi tsanani, ta mamaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zama unconscious. Qalat, sai Nana Fatima ta ce wa shine ko wa karɓa abata, ay wal karbu huwa mashtadda min al ghammi. Shine nan tana cewa ya ma'aifina, da Turanci kamar ka ce my dear father, you are in distress, you are in pain. Ka duba irin wannan emotional situation ɗin da Nana Fatima ta samu kanta a ciki. Min shiddati ma yusibahu, na abin da ya shafe shi. Alwa'ak wal marad kana yu'aku kama yu'aku rajulan minan nas. Wato fever, zafi, rashin lafiya da ta shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam har yana suma. Kuma ku sani, bugu da ƙari, irin rashin lafiyar da Annabi yake yi wallahi shine na mutane biyunku. In kana kukan ciwon kai, to Annabi sallallahu alaihi wasallam double zafi yake ji irin na ciwon kanka. Shi yasa ko da Nana Aisha radiyallahu anha ta ce kanta na ciwo, gaisuwan ƙarshe da Annabi da ya je Jannatul Baqi ya dawo, tana cewa kanta na ciwo, ce kanki na ciwo ko kuma kaina na ciwo. Ya nuna cewa tsananin ciwon kansa ya ninka nata sallallahu alaihi wasallam. Wal hikmatu fi hadha, wani yana iya tambaya, masoyin Allah wanda kuma Allah ya fi so, babu halitta, shine paragon of Allah's creations, babu wani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Halittu gabaki ɗaya Allah ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine sama. Wani sai ya ce ya za Annabi ya fuskanci irin wannan? Wal hikmatu fi hadha, Sheikh Uthaymin rahmatullahi alaihi ya ce hikima a cikin wannan min ajli ay yatanala sallallahu alaihi wasallam a'la darajat as-sabr. Kun ga mun kawo shi, an kawo shi na babu sabr. Hikimar haka da Annabi yake fuskanta irin wannan, saboda Allah ya kai shi mafi kololuwar matsayin masu haƙuri. Idan ba ku manta ba, innama yuwaffa sabiruna bi ghairi hisabin. Kun gane maganar? Saboda Annabi shi yafi kowa haƙuri, kuma masu haƙuri Allah yana ba su ladan su ba tare da lissafi ba. Ta saboda akai Annabi sallallahu alaihi wasallam highest level, a'ala darajati sabr, highest level na haƙuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci irin wannan tsananin rashin lafiyar. Kuma ciwon kanka wasa ne idan aka yi comparing ɗin shi da irin ciwon kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Idan kana jin zafi a jikinka na zazzaɓi, wallahi wasa ne naka, double ne Annabi yake ji irin wannan sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka kai yanzu na kakkace me yasa kake shiga irin wannan wahalan da kake ciki, ba wai dan Allah bai san ka ba. Wanda Allah ya fi so, ciwon kansa ya fi naka, sallallahu alaihi wasallam. Fa inna sabra manzilatun aliya la yunalu illa bi imtihanin wa ikhtibarin min Allah azza wa jal. Ya ku bayan Allah, ku ji wannan maganar. Hakurin nan da kuke gani, lallai fa haƙuri manzilatun aliya, wallahi matsayi ne mafi kololuwa, babban matsayi ne, wato matsayi ne wanda yake maɗaukaki. Ku yi haƙuri da Hausa na. La yunalu illa bi imtihani wa ikhtibari min Allah azza wa jal. Babu mutumin da zai kai wannan matsayin, kololuwar matsayin nan da haƙuri yake kai mutum, wallahi sai ta jarabawa da gwaji daga wajen Allah barkaki sarki. Sai Allah ya jarabce ka, ya gwada ka, a lokacin ake gane mai haƙuri. Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin. Allah ya ce wallahi lanabluwannakum, muna jarraba ku. Allah ya ce kuma lallai ne, wala nabluwannakum, lallai ne kuma lallai ne muna jarraba ku, hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce har musamman masu jihadi daga cikinku, masu jihadi da gaske kenan, da kuma masu haƙuri. Kuma muna wato Allah ya ce wa nabluwa akhbarakum, muna jarraba labaranku. Mutum ya ce yana da haƙuri, sai Allah ya jarabce ka. Ai kana faɗa ne, sai Allah ya jarabce ka. Saboda Allah ya nuna ba don komai ba, ba wai fa dan Allah bai sani ba fa, ai hatta ya tabayyana al-mujahid was-sabir ala dinihi min ghairihi. Wannan shine tafsirin da Imam al-Baghawi ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Har sai Allah ya bayyana mana a fili, saboda kowa yana iya yin da'awan cewa shi mai haƙuri ne, kowa yana iya yin da'awar cewa shi mai haƙuri ne, kowa yana iya yin da'awar cewa shi mai jihadi ne fi sabilillahi, a shirye yake, har sai Allah ya gwada mu. Hatta ya tabayyana al-mujahid, har sai wanda yake yaƙi, yake oɓɓasa da gaske a hanyar Allah, wasabir, da kuma mai haƙuri da gaske, ala dinihi min ghairihi. Sai Allah ya bambanta tsakanin wanda yake haƙuri da gaske da wanda bai haƙuri. Kun gane magana na? To a nan fakanar rasulu sallallahu alaihi wasallam yu'aku kama yu'aku rajula. Annabi yana rashin lafiya, tsananin jin zafin rashin lafiya kamar yadda mutane biyunku suke ji. Faja'ala yataghashawu al-karb, fataqul Fatimatu radiyallahu anha wa karɓa abata. Saboda tsananin rashin lafiyan da ta gan babanta a ciki, har annabi yana suma sallallahu alaihi wasallam, take cewa, "Oh my dear father, kana cikin mawuyacin hali, kana cikin wato tsananin rashin lafiya." Annabi yana jinta tana faɗa. Kai yanzu na ka sawwara wannan image ɗin, diyarka da kake so tana ganin ka a cikin halin da yake ɓata mata rai, bata san za ta yi ba, wato tana jin zafin halin da kake ciki, and then she feels helpless. Wa karɓa abata waja'alahu min karbihi li'annaha imra'atun. Ku ji fa, tana wato she feels the pain of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, tana jin zafin rashin lafiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ita ce take rashin lafiyar. Saboda me? Ita mace, wal la tutiqu sabr. Mata, hakurin da namiji iya yi, wallahi mace ba ta iya yi. Kana ganin yaronka ya ji ciwo, kana iya matsewa, wallahi maman shi tana gani sai ta fashe da kuka, saboda yadda Allah ya yi su masu tausayi. Amma an ce su zama maza yanzu na duniyar da muke ciki. Allah ya sa mu wanye lafiya. Faƙala alaihi salatu wassalam, na'am, Sai Annabi ya ce, la karɓa ala abiki ba'da al-yawm, kakki damu, babu wani distress, babu wani tsanani da babanki zai fuskanta bayan yau ɗin nan da muke ciki. Kenan duka waɗannan sun faru ne tsakanin hadisan na Aisha radiyallahu anha ko da na Fatima ɗin, duk a rana ɗaya ne. Li'annahu lamman taqala min ad-dunya intaqala ila ar-rafiq al-a'la. Shi yasa na kawo mana wancan riwayar na Aisha radiyallahu anha, saboda idan muka zo gabar wannan bayani ku fahimci abin da ake nufi. Saboda yayin da al-intiqal, menene al-intiqal? Moving from one place to another. Shi yasa muka ce al-hijru shine al-intiqalu min baladil kufr, shine intiqalu, moving. Saboda haka yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya motsa, ya bar, ya yi moving daga duniyan nan zuwa barzakho, ya bar duniya, to bai tafi ko ina ba, intaqala ila rafiq al'ala. To aya mafi kololuwar matsayi, mafi kololuwar waje ya koma, to babu abun bakin ciki kuma yi. Kama kana sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaghsha Allahumma ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al. Yanzu kusa hadisi ne na Aisha radiyallahu anha. Wa yanzuru ila saqfil bait. Kun gan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya kawo shi ko? Shi ma ya tsamo maganan ne daga hadithin Aisha radiyallahu anha da muka ɗauko yanzu na cikin Sahih Bukhari. Wadih? Na'am. Wa yanzuru ila saqfil bait. Annabi ya daga kansa yana kallon saman ɗakinsa. Tuwfiyar Rasul alayhi salatu wassalam, faja'alat radiyallahu anha tandubuhu ko lakinnahu nadbun khafifun la tasakhut min qada'illahi wa qadrihi. Sai na Aisha, na Fatima a lokacin sai take bakin cikin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Sai take bakin cikin rasul, lakinnahu nadbun khafif. Wannan grievance din ba mai tsanani ba ne. La yadullu ala tasakhut min qada'illahi wa qadari. Wannan baya nuna cewa ta yi fushi ne da kadaran Ubangiji cewa babanta zai bar duniya. A wannan bakin cikin rabuwa da masoyi ne. Yani lakinnahu nadbun khafifun la yadullu ala tasakhut min qada'illahi wa qadarihi. Faja'alat taqul, sai ta kasance tana cewa, ya abata ajaba rabban da'a, ya kai ma'aifina, ka amsa kiran Ubangiji. Li'anna Allah, me yasa ta ce haka? Li'anna Allah, saboda Allah madaukakin sarki, huwallazi biyadihi malakutu kulli shay. Saboda Allah madaukakin sarki shine wanda ga hannunsa mallakar kowane abu yake. Kun gane? Shi yasa ta ce ya abata ajaba rabban da'a. Saboda me? Li'anna Allah huwa alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in. Kamar da Allah ya ce qul man biyadihi malakutu wa huwa yujiru wa la yujaru alai in kuntum sayaqulu. A'a, sayaqulu, babu fa'u. Haka nan ajalul khalq, ko da ajalinsa. Me ajali? Shine period, time ɗin da Allah ya stating, kai za ka yi shekara 20, wannan shekara 25, wannan 50, wannan 60, wannan 100. Ajalul khalq, ajalin halittu ga baki ɗaya, biyadihi, na hannun Allah ne. Tasriful khalq, gudanar da rayuwar a halittu gabaki ɗaya, gudanar da halittu gabaki ɗaya, controlling ɗin yana hannun Allah ne. Kullu ilallah, komai zaka koma ne zuwa sarki. Ilallahil muntaha, komai na komawa ne zuwa ga Allah. Ar-ruj'a wa ilaihi ruj'a, makoma gabaki ɗaya zuwa ga Allah maraukakin sarki ne. Fa ajaba da'illah, Wa huwa annahu sallallahu alaihi wasallam idza tuwfiya sara ka ghairihi min almu'minina yus'ad bi ruhihi ko hatta tawaqqafa bayna yadayi Allah azza wa jal fawqa as-sama'i bi'a. Kiran gijansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, lokacin da annabi ya mutu kenan ko, sara ka ghairihi, lokacin mutuwarsa kamar waninsa ne. Ta yaya? Minal mu'minina, na cikin masu imani da Allah, tunda annabi ne shugaban masu imani. Yus'ad bi ruhihi, ana me? Yus'ad ilaihi yas'adu ko ana hawa da ransa, an cire ran annabi sallallahu alaihi hatta tawaqqafa baina yadayhi, har sai fawqa as-sama'i sabi'a. Allah ya ce Ar-Rahman alal arshi stawa. A amintum man fis sama'i. Fi bi ma'ana ala, fi bi ma'ana ala. Kun gane ma'anan fi a nan shine ala. Man fis sama ai ala. Kun gane? Ar-Rahman alal arshi stawa. Al'arashin Ubangiji fa shine a'ala makhluqat, shine saqf kuma arashinsa ne. Kun san hadithin Bara'u bin Azib ya cikin Sunan na Ibn Majah, Musnad na Imam Ahmad, hadithin ya inganta, Sahihul Jami' na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Idan aka zo cire ran mu'mini a lokacin da zai bar duniya tafi lahira, mala'iku suna zuwa ko? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Akwai a cikin Suratul Fussilat, akwai a cikin suratul La takhafu la tahzanu. A lokacin kenan mu'mini zai bar duniya, mala'iku suna ce masa kakkai bakin ciki, kakka ji tsoro. Sai su zagaye shi, yana ganin su within the range na idansa. A lokacin ‘yan uwansa kuma fa, wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilaihi walakin la tubsirun. A lokacin da mala'ikun nan suke kusa da ɗan uwanku da za a cire ransa, ku ‘yan uwan kuna zaune. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi, mun fi kusa da amma ba ku ganin su, har sai mala'ikin mutuwa ya zo. Lokacin sun zo da faran kyalle daga gidan aljanna. Na ba ku reference hadithin Bara'u bin Azib. An zo za a binne wani ba ansare ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi makabarta. Alhamdulillah, sarakunan mu sun fara zuwa makabarta yanzu nan su yi koyi da annabi ko. Sai mala'ikin mutuwa ya zo ya ɗauki rai. Annabi ya ce za a ci mu'mini fitowa daga water skin smooth, hankali smooth mu'mini. Sa'an nan kuma sai a sanya ran akan kyallen nan, farar kyalle. Ko sanya fararen kaya na cikin sunna ko? To haka ma za a binne mutum da shi, haka ma mu'mini a farar kyalle za a ɗaura ransa idan aka cire rai. Shine tawaffatuhu wa hum la yufarritun, shine tafsirin. Babu kyaftawan ido, kafin kyaftawan ido mala'ikin mutuwa sun sanya akan fallan da aka ɗauko daga mala'ikun da suke tsakanin sama ɗaya, sama na ɗaya da duniya, suna cewa don Allah a bari wannan ran ya zo ya shiga ta gate ɗinmu. Abwab gate ne ai, ƙofar, akwai kofofi a sama na ɗaya. Kowa na, mala'ikun na rige-rige, wani ya zo ya shiga ta wajen mu mana. Mala'iku za su tafi sama da shi kenan, har sai a buɗe ya tafi sama na ɗaya. Elite angels na sama na ɗaya su raka wannan, ana cewa ma hadhihi rih at-tayyib, wannan wani irin shi mai daɗi muke ji ya fito daga jiki. Sai a kira shi da sunaye mafi kyawu, ya ustazu, sheikh, inda gaske ne, bawan Allah, Shehu, aka nufawa suke cewa shehu an da gaske ne, sai a kiraye shi da duk sunayen da ake kiran shi saboda alakan shi da addinin Allah. Aka mala'iku za su ringa kiran shi. To haka dai ba hadithin muke yi ba, kun gane? Mu dawo kan wannan. Sai ta ce ya ita ce makomarka, li'annahu a'lal khalq sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzilatun fil janna, ya fi kowane halittan Allah matsayi a gidan aljanna. Kun sa a cikin gidan aljanna hunaka darajat, darajoji ne a gidan aljanna, level by level. Kuɗinka iya to ka shagalin ba, wato nuna kuɗi, nuna imani ake, gasar imani da kyawun ayyuka ake a gidan aljanna. Iya kyan aikinka, iya imaninka, iya matsayinka a gidan aljanna. Saɓanin duniya, iya kuɗinka, iya shagalinka. Shi yasa mu'mini ya kalli lahira, ba duniya zai kalla ba. Kun fahimci wannan? Kama ƙalar Rasul sallallahu alaihi wasallam, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce is'alu liyal wasila fa innaha a'la daraja fil janna wa la takunu illa min ibadillahi fa arju an hadisi yana cikin Sahih Muslim, Musnad na Imam Ahmad ma hadithin yana ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rokan mani alwasila. Ya a lokacin ina ake rokan ma Annabi alwasila? Bayan kiran sallah. Annabi ya ce ku rokan mani alwasila fa innaha, sai yi tafsirin menene alwasila ɗin nan. A'ala daraja shine mafi kololuwar daraja fil janna, cikin gidan aljanna. Babu gidan aljanna. Abuja yanzu na akwai gidan duk zauna Abuja yanzu nan, duk Najeriya inda zaka zauna akwai inda ya kai Aso Rock? Babu. Ko ba haka bane? In terms of komai, security, comfort, waye waye, babu. Duniya kenan. To aljanna ba inda ya kai Firdaus. Alwasila kuma shine a'ala daraja kuma fil janna. Wala takuna, Nabi ya ce ba ta kasancewa wannan daraja illa li abdin, sai ga wani bawa, li abdin min ibadillah, Allah ko ba kamar su general ibad ba. Fa'arju an akuna ana huwa. Ku duba tawazu'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ina kwaɗayin, saboda kuma ya nuna mana arraja'u min al-ibada, arraja'u min al-ibada, ay min anwa'il ibada. Kayi kwaɗayin abu daga wajen Allah ibada ne. To saboda haka Annabi bai barin kowane gaba da ibada zai shigo ya samu lada, bai barin shi. Allah ya yi ma alkawarin wannan wajen. Fa'arju, saboda nan arraja'u ya shigo, ibada ya ciki. A nan ɗin ma ya yi aikin ibada a cikin wannan maganar tasa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina kwaɗayin kuma in zama ni ne mai wannan matsayin. Tawazu fa, humility, da kuma koya mana arruju'u. Wala shakka annar rasula sallallahu alaihi wasallam, babu shakka cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'awahu jannatul firdaus, makomar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jannatul firdaus. Wa jannatul firdaus, idan baka san me ake ce ma aljanna firdausi ba, a'ala darajatil janna, shine mafi kololuwar darajojin gidan aljanna. Namshi sai ta ce ya abata nam wa saqfuha allazi fawqaha, shine shar'in Sheikh Uthaymin yace wa saqfuha allazi fawqaha arshu rabb subhanahu wa ta'ala. Kun gan soffit din kenan in architecture da zamu ce soffit. Kun gan nan ko soffit, soffit din shine kake gani ko a'ala daraja din ko. To soffit din shi fawqa arshur rabb shine al'arashin, shine saman al-firdaus subhanahu Ta'ala, tsarki su tabbata ga Allah maɗaukaki. War rasulu alaihi salatu wassalam fi a'la daraja minha. A cikin Firdausi din Annabi yana cikin mafi kololuwar daraja. Sai ta ce, ya abata ila Jibrila nan'a. Wannan anna'ayu huwa al-ikhbaru bi mautil mayyit. Anna'ayu shine ka ba da labarin mutuwan wani, shine Balarabe yake ce ma anna'ayu. To shine ta ce ila Jibrila nan'a, mu za mu ba wa Jibril labarin mutuwa. Ma'anan maganar shine me? Innana nan'ahu ila Jibrila li'annahu wallazi kana ya'tihi bil wahyi sabahan wa masa'an. Yanzu mu za mu ba wa Jibril labarin mutuwarsa ko? Saboda shi yake zuwa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi sabahan, safiya da maraice, wa masa'an. Sarki fa'idha fuqida rasul alaihi salatu wassalam, to idan babu Annabi a duniya kuma fa, fuqida nuzul Jibril, to kuma saukar Jibril zuwa duniya kuma ya yanke kenan, babu shi kuma kenan. Saboda Allah ya ce nazala bihi ruhul amin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. To idan babu Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu maganar saukowan Jibril kuma, ko ba haka ba ne? Ilal ardi bil wahyi, zuwa duniya da wahayi kuma, li'annahu inqata bi mautir rasuli alaihi salatu wassalam. Kun ji wannan kenan, ma'anan maganar kenan. Da ta gama waɗannan maganganun gabaki ɗaya radiyallahu anha, falamma dufina, yayin da aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam, yani lamma humila, yayin da aka ɗauke shi, an ɗauki gawar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aka binne, an ɗau, ai babu ba gangara shi aka yi ba ko da aka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa annabawa inda suka rasu nan ake binne su. Saboda haka a ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha ya rasu. Saboda haka ko ka je Masjidin Nabawi yau, a'a, cikin ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, Abubakar bin Abi Quhafa, Umar bin Khattab radiyallahu anhum, annan suke a cikin ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. To lamma humila wa dufina, qalat radiyallahu anha, yayin da aka ɗauki Annabi aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Fatima take cewa atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi at-turab. Ya wato ya daɗaɗa ranku, kun ji daɗi a ranku. Does it please you ku ɗibi ƙasa ku da kanku kuna rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa ta faɗi wannan maganar? Yani min shiddati wajdiha alaihi, saboda yani hubbiha, ina Larabawa suke, min shiddati wajdiha alaihi ko hubbiha, saboda tsananin son Annabi sallallahu alaihi wasallam da take, wa huzniha, da kuma baƙin ciki ko na rabuwa da shi da ta yi, wa ma'arifatuwa, da kuma saninta cewa bi anna sahaba radiyallahu anhum, cewa dukkanin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam qad mala qulubahum mahabbatar rasuli alaihi salatu wassalam, sun cika zukatansu ga baki ɗaya da son Annabi sallallahu. Babu wani gibi a cikin zukatan sahabbai da ya rage face sai da suka cika shi da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kenan. Kai yanzu na karaba tsakanin sweetheart. Saboda haka a nan ba laifi ba ne ka so sweetheart, amma idan sweetheart ta ce yi kaza, idan wannan abin ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga mutum yana nan yana tunani tukunna kada ya bata ma sweetheart rai. To yanzu baka cika zuciyarka da son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda cika zuciyarka da son Annabi sallallahu alaihi wasallam, sweetheart ya ce ki yi kaza, ki je ki yanke giranki saboda yana so, ko ki sa attachment saboda yana so, ce da shi malam akramakallahu, baka da labarin hadithin Ibn Mas'ud ne? Shikenan sai ki karantar da shi, ni ko yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya saboda na fi son shi a kanka, ba zan saba ma Annabi wajen neman yardanka ba. Shikenan magana ya kare. Kai ma sweetheart ta ce a'a, a zo a yi party ko birthday na yara, bayan ka san ba ruwan Musulunci da birthday, kaka ce ai ka san mata, kai soko ne, ka san mata, mata sun san Allah.
Sai ka ce ai sun san Allah su ma. Ka san mata, mu ce kai ka san Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallam? Annabi a ce maka wannan abin baya cikin sunna Annabi, ka ce ka san mata sai an ƙyale su, ba a kyalewa. Wallahi ranar tashin kiyama, kun gane, za mu gan irin wannan soyayyar a cikin zukatan sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal jawab, amsa anan da ta ce atabat anfusukum, amsa anan shine me? Annaha tabat. Babu shakka sun ai babu, they were pleased, babu wani abu cewa sun binne, saboda abin da shari'a ta ce ai kenan, ko ba haka bane? Ai annaha tabat li'anna hadha ma arada Allah azza wa jal wa huwa shar'u Allah. Wannan shine abin da Allah ya nufa. Allah ya nufin haka, Annabi zai bar duniya, wannan shine shari'ar Allah, kuma ya bar duniya a binne shi. Saboda haka ba za su kyamaci abin da Allah ya nufa ba. Shine tabat, annaha tabat. Walau kana rasulu alaihi salatu wassalam, dan Allah ku ji wannan maganar, walau kana alaihi salatu wassalam yufda bi kulli al-ardi radiyallahu anhu, wallahi da za a fanshi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk abin da yake cikin duniya kada Annabi ya bar duniya, wallahi da sahabbai sun ɗauko wannan abin gabaki ɗaya sun fanshi ran Annabi kada Annabi ya bar duniya. Wannan shine tsananin son Annabi da sahabbai suke, shine lafada'u sahaba radiyallahu anhum. Lakin Allah subhanahu walladhi lahu al-hukmu wa ilayhi wa kama qala fi kitab mayyitun wa inda rabbikum taqtasimun. Allah ya ce lallai kai mai mutuwa ne, kan kai lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Allah yana cewa innaka mayyitun, tabbas kai mai mutuwa ne, zaka mutu. Wa innahum mayyitun, su ma kuma za su mutu, ba wanda za a ƙyale a duniya. Amma daga ƙarshe kuma fa thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun. A sannan kuma innakum ku yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku, taqtasimun. Ibn Abbas ya ce tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya, tsakanin azzalumi da aka zalunta, shine taqtasimun. Wa fi hadha alhadith, a gurguje a cikin wannan hadithin, bayanun anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ghairihi min al-bashar yamrad wa yaju' wa ya'tashu wa yabrudu wa yahtariyu wa yahtarru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yamradu, Annabi kaman kowa ne ko cikin bani Adam, mutum ne, shine ake nufi. Ta yaya yamradu? Annabi yana rashin lafiya. Wa yaju'u, Annabi yana jin yunwa. Mun gani ga hadithin Jabir dan Abdullah. Jabir, ina kake? Yauwa, ya taso. Mun gani ga hadithin Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma ko, da ya gan Annabi na jin yunwa a lokacin yaƙin Khandak, sai ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gidan shi. Kun fahimci wannan? To Annabi yana jin yunwa. Wa ya'tashu, Annabi yana jin kishi. Wa yabrudu, Annabi yana jin sanyi. Wa yahtarru, Annabi yana jin zafi. Wa jami'ul umuri al-bashariyya ta'tarri an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kama qala innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawna. Duk abin da kake ji, in kusa ka taka kusa zaka ji zafi, Annabi ma ya taka yana jin zafi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, kamar da shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ana basharun, ni fa mutum ne. Innama yufidul hasr ko, ni fa kadai ni mutum ne, mithlukum, kaman ku, ansa kama tansawna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Me yasa Annabi ya faɗi wannan? Ai sallah yayi, Annabi ya manta. A riwayar mai ruwaitowa ya ce bai sani ba ko ƙara waya Annabi yayi ko ragewa yayi, sai aka tunatar da sallallahu alaihi wasallam cewa shin an canja yadda ake yin sallah ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya me ya faru, sai aka gaya mashi. Sai Annabi ya fuskanci alƙibla inda yake zaune, sai ya sujudu ba'adi, ba'da salam kenan, sujudu sahwi. Kun gan anan ya manta kenan, yayi ƙari ko rage a cikin sallah. Sai ya ce ni fa mutum ne kaman ku, mithlukum, ansa, ina mantuwa, kama tansauna, kamar yadda kuke mantuwa. Wa fihi, a cikin raddun ala wannan akwai raddi ga mutanen da suke shirka game da al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kai Annabi matsayin da Annabi bai kai kanshi ba, suna kai Annabi matsayin divinity, Suna kiran Annabi, kamar yadda zamu ji a bayani na gaba insha Allah. Kafin mu shiga hadisi na gaba, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu karasa wato abubuwan da za mu fahimta daga wannan hadisin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.